لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani. Shin da muke tattaunawa akan waɗansu ayoyi mu yi ninkaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala domin zaƙulo waɗansu ayoyi da suke bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da suke tuna musu da Allah su kusantar da su zuwa gare shi, waɗansu ayoyi da sukan tuna musu da waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwa, waɗansu ayoyi da idan suka tuna su suna sa su samu natsuwa, su samu amal da kwaɗayin abin da ke hannun Allah subhanahu wa ta'ala. A yau a cikin wannan shirin ma tare da malamin wato Muhammad Awwal Yunus daga tarayyar Najeriya. Doktor, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Doktor, kamar yadda muka yi shimfiɗa a farkon shirin, shirin ne da ya ta'allaka da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Shiga cikin littafin Allah, mu yi yawo a ciki lungu sako domin zaƙulo waɗansu ma'anoni, waɗansu ayoyi da suka mana tasiri, wanda hakan zai taimaka mana da masu kallo wajen ƙara mai da hankali da buɗe ido wajen kallon littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ba kawai mujarrad a dinga karantawa ba. Sau da yawa idan aka nuna mutum wasu lafta a cikin aya cewa ga wani ma'ana wani aya, ga wani tasiri da mutum yake samu a cikin aya, wata aya a cikin Alƙur'ani, so za ga kowa shi ma lokacin da ya zo kan aya zai tuna da abubuwan da aka faɗa, wala Allah shi ma ya ƙara zurfafa tunani, kuma Allah ya buɗa mishi waɗansu abubuwa a cikin ayan. Sheikh, idan muka ɗauki abin da ya shafi tadabbur ko kuma kallon maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin tasirantuwa da su, wani irin shimfiɗa za mu yi a nan farko kafin mu ɗauki ayan da za mu yi magana kanta?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa imamil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. La shakka Alqur'ani yana da matuƙar tasiri. Tasirin Alqur'ani bai taƙaita akan mutane ba, bai taƙaita akan muminai kawai ba. Tasirin Alqur'ani na da girma. Alqur'ani maɗaukakin, wato Alqur'ani da yake zancen Allah ne, kuma Allah maɗaukakin sarki shine lahul khalqu wal amru, shi yake da halitta, shi yake da umarni. Ƙur'anin nan wani ɓangare ne na umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka da khalqu da amru ɗin gaba ɗaya suna tasirantuwa da juna. Alƙur'ani umarnin Allah ne, halittu gaba ɗaya halittun Allah ne. To saboda haka Ƙur'ani yana musu tasirantuwa kai tsaye. Shi yasa Ƙur'ani yana iya tasirantuwa ga annabawa, muminai, salihan bayi, hatta arna waɗanda in sun yi tadabburin Alƙur'ani, Alƙur'ani yana tasirantuwa zuwa gare su. Kamar yadda za mu iya gani a hadisin Jubair ibn Mut'im radiyallahu ta'ala anhu, yayin da ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ana so a fanshi asara Badrin. Shi kuma sai ya saurari Alƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Suratu Tur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo daidai am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Mutumin nan yana sauraron waɗannan ayoyin, kuma kafiri ne, yana sauraron su. A ƙarshe sai yake cewa kada qalbi an yatir, saura kaɗan wato zuciyata ma ta fita daga gare ni, saboda tasirin waɗannan ayoyin. Ayoyin suna magana da zuciya ne kai tsaye. Am khuliqu min ghairi shay'in, shin mutane an halicce su haka kawai ba daga wani abu ba? Am humul khaliqun, ko su ne suke halittan kawunansu?
La ilaha illallah.
Kenan idan mutum ba shi ya halicci kansa ba, ba haka kawai ya zo ba, kenan yana da mahalicci. Wannan mahaliccin menene haƙoƙinsa?
Ya salam.
Me yake buƙata a wajen mutum? Menene baya so? To da mutumin nan ya ji waɗannan ayoyin sai ya ce wa zalika awwala ma waqara al-imanu fi qalbi.
Ya salam.
Wannan shine farkon lokacin da imani ya shiga zuciyata. Kenan Alƙur'ani ya masa tasiri matuƙa, har yana ba kafiri ba nan take ya koma mumini. Wannan tasirin Alƙur'ani ne. Alƙur'ani yana tasiri hatta ga ainihin jamadat, abubuwan da suke daskararru ma.
Eh, wanda ba su rai.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
Mutasaddian. Ya salam.
Da wannan Alƙur'anin an saukar akan dutse ne, dutsen ya fahimci Alƙur'ani ya yi tadabburi, wallahi da tsatsagewa ma zai yi, ya ruguje gaba ɗaya saboda nauyin Alƙur'ani. Dama Alƙur'ani na da nauyi, saƙonsa yana da nauyi. Inna sanulqi alaika qawlan thaqilan. To wannan nauyin zai sa ainihin dutse ma wato ya tsatsage, ba ma dutse ba, hatta ma ƙasa ma za ta iya tsagewa saboda tasirin Alƙur'ani. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. Da za a ce akwai wani abun karatu wanda za a iya tafiyar da duwatsu da shi, a daddatse ainihin ƙasa da shi, sannan a yi wa matattu magana da shi su iya fahimta, da wannan Alƙur'ani ne. Da akwai wani abin karatu mai wannan tasirin, to da wannan Alƙur'ani ne. To Alƙur'ani yana da wannan matuƙar tasiri a rayuwar mutane a duk duniya ma. A yanzu me ya canja duniya? Abin da ya canja duniya shine Ƙur'ani. Mu duba yanayin da duniya take ciki kafin a saukar da Alƙur'ani da kuma yanayin da duniya ke ciki bayan an saukar da Alƙur'ani. Dukkanin al'ummomi muke magana, ba wai ana nufin al'ummar jahiliya ta Larabawa ko jahiliya ta wasu mutane ba, a dukkanin duniya gaba ɗaya. Menene kallon su ga ainihin alkawun duniya gaba ɗaya? Menene kallon su ga duniya bayan an saukar da Alƙur'ani? To saboda haka Alƙur'ani na da tasiri a cikin rayuwar mutane. Waɗanda suka fi karɓuwan wannan tasiri ɗin su ne muminai, waɗanda suka yi imani da shi. To dama su ne suke karantawa, bayan sun karanta kuma suna tadabburi, sannan kuma su yi aiki da shi. To dama wannan shi ne manufar Alƙur'ani. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Waɗanda aka ba su littafi suna bin sa matuƙar yadda ya kamata a bi. Wato yatlunahu bi ma'ana yattabi'unahu. Kuma ba zai yiwu ka bi Alƙur'ani ba sai ka san ma'anoninsa, kana tadabburinsa. To daga nan ne saƙo zai zo maka. Alƙur'ani yana da wannan tasiri. Idan muka duba rayuwar magabata, Alƙur'ani ya musu tasiri sosai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a hadisin da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: "Iqra alayya alquran, karanta mun Qur'ani na ji." Ni kuma sai na yi mamaki, sai na ce: "A aqra'u alayka wa alayka unzil? Na karanta ma Qur'ani bayan an saukar maka?" Sai ce: "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ai ina so na ji Alqur'anin daga wajen wani na." Sai ya ce na fara karanta masa Suratu An-Nisa, amma da muka zo daidai wajen fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Hasbuka al'an, hasbuka al'an." Wato Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa idza aynahu tadrifani, sai na ga idanunsa suna zubar da hawaye. Wato ayan nan kenan ta yi tasiri ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ayar tana magana da shi kai tsaye ne. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Yaya zaka suranta yanayin idan kowace al'umma muka tara su gaba ɗaya, muka zo da mai shaida a kansu, sannan waje ina bika ala ha'ula'i shahida, muka zo da kai ka zama mai shaida akan waɗannan? Ya za ka suranta? Me za ka faɗa? Wani irin shaida za ka bayar a kansu? To wannan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tasiri har ya fara kuka sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To haka sahabbai su ma haka suka gada, sun gaji wannan. In sun karanta Alkur'ani ko in sun ji Alkur'ani, suna tasirantuwa. Ja'far ibn Zaid yake cewa wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya fito da daddare yana zagaya garin Madina wasu lokutan. Wata rana ya fito yana zagayawa da daddare, sai ya wuce ta ƙofar gidan wani mutum yana karatun Qur'ani. Mutumin nan yana karanta Suratu Tur, wa tur wa kitabin mastur, har ya zo daidai wajen inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Lallai azabar Ubangijinka zai auku, ma lahu min dafi, babu mai ture shi, babu mai tunkuɗe shi, babu mai ba da kariya daga wannan azabar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fara kuka, ya fara kuka. A ƙarshe Bai mallaki ainihin jikinsa ba sai da ya zauna, ya jingina da wani bango, ya ɗan zauna 'yan mintuna haka. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu na tare da shi, sai ya ce imdi li hajatik, ka je abin da ya fito da kai ka ƙarasa.
Na'am.
Sai ya ce ma ana bi fa'il ba'da idh sami'tu alladhi sami'tuhu, ba zan iya ba bayan wannan abin da na ji cewa azabar Ubangiji na nan zuwa, kuma idan azabar ya zo babu mai kariya, babu mai ba da kariya ko ya tunkuɗe wa mutum wannan azabar. A hakan nan Sayyidina Umar ya koma gida sai da ya rashin lafiya na tsawon wata guda. Mutane suna zuwa suna dubiya gare shi. Abdurrahman ibn Auf yake cewa ban san me yasa shi rashin lafiya ba.
Allah sarki, ya salam.
Ayoyi ne kawai suka yi masa tasiri na cewa to ga azabar Ubangiji, azabar Ubangiji babu mai ba da kariya daga gare ta. To saboda haka wannan ya masa tasiri. Sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suke gaba ɗaya, suna tasirantuwa da karatun Alƙur'ani mai girma. Sai dai samun tasiri na Alƙur'ani dole ne sai an samu wasu abubuwa kamar guda biyu.
Na'am.
Na farko akwai at-takhliya, na biyu akwai at-tahliya.
Na'am.
Tahliya ɗin shine ka rabu da duk abin da zai hana ka samun tasirantuwa da Alƙur'ani, abin da zai shagaltar da zuciya, duk mutum ya nisance shi.
Da shagaltar da zuciyarka. Na'am.
Abu na biyu kuma mutum ya yi kwalliya da abubuwan da za su kusantar da shi zuwa ga fahimtar ayoyin Alƙur'ani.
Na'am.
Tahliya ɗin na farko mutum ya gyara zuciyarsa. Idan zuciya ta gyaru to lallai mutum zai fahimci saƙon da ke cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Dama amma idan zuciya misali ba ta gyaru ba, ta cika da dauɗa da datti da ƙazanta, wannan zuciyar ba za ta fahimci saƙon Alƙur'ani ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ayyukan laifi da suke yi ya mamaye zuciyarsu, ya yi tsatsa. To da ya yi tsatsa sai Allah ya sanya hijabi tsakaninsa da su. Wannan hijabi ɗin abin da galibin malamai suke faɗa shine hijabi na lahira. A lahira ba za su ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine hijabi. To akwai wani hijabin ma shine ba za su iya fahimtar saƙonnin Allah ba.
Subhanallah.
Hatta saƙonnin da suke tattare da su ba za su iya fahimta ba. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq.
Fi anfusihim. Annahu al-haq. Na'am.
Amma matuƙar ba su yaye wannan dauɗa da ke zukatansu ba, ba za su fahimci saƙon Allah ba.
Na'am.
Shi yasa Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu yake cewa law anna qulubana tahurat lama shabi'na min kalami rabbina azza wa jal. Wato da zukatanmu sun yi tsafta, to da ba mu gaji da sauraron Alƙur'ani ba. Wani ana saka Ƙur'ani za ka ga an yi minti 2 3 sai ka ga ya gaji. To abin daga zuciya ne.
Subhanallah. Wayyo, wayyo.
Amma da mutum zai tsarkake zuciyarsa, ya fitar da dauɗa na zuciya, to lallai zai fahimci saƙon Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid.
Aw alqas wa huwa shahid. Na'am.
Liman kana lahu qalbun, sai yana da zuciya mai tsafta, yana da qalbun salim, illa man ata Allah bi qalbin salim.
Na'am. Qalbin salim.
To daga nan ne zai fahimci saƙon Alƙur'ani. Abu na biyu,
Wannan takhliya kenan.
takhliya kenan.
Eh, zam eh.
Janibin takhliya ɗin har yanzu wato ana gudun Alƙur'ani, ana hajrul Qur'an.
Shi kafin mu ji wannan ɓangare za mu je hutun rabin lokaci mu dawo sai mu daura insha Allah.
Na, na, to, la ba sai.
Masu kallon kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci. Zan barka mu dawo daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna a cikin shirin tasirin Alkur'ani tare da Dr. Muhammad Awwal Yunus. Shakka mu je hutun rabin lokaci kana bayani akan tasirantuwa da Alkur'ani da tadabburin Alkur'ani. Ka yi bayanin cewa sai an samu takhliya sannan a samu tahliya. Muna fara magana akan ɓangaren takhliya. To a tsarkake zuciya, a wanke zuciya domin Alkur'ani ya samu wajen zama a yi tasiri a cikin zuciya. Na'am.
Sannan kuma gudun Alƙur'ani da muke yi mu rage.
Na'am.
Akwai hajrul Qur'an. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kai ƙaranmu gobe kiyama wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura.
Mahjura.
To kana gudun Alƙur'ani, to babu lokacin da za ka karanta Alƙur'ani kuma ya maka tasiri. Dama duk lokacin da za ka kusanci abu kana yin sa a kullum, to wannan lokacin abin zai maka sauƙi. Amma abin da ba ka kusantarsa kullum, kaga ba zai yiwu abin ya zamo ya yi sauƙi ga mutum ba. To saboda haka yana da kyau mu rinƙa karatun Alƙur'ani ko da yaushe, kada mu guje wa Alƙur'ani. To wannan zai sa mu ɗan samu taushin zuciya ta yadda ainihin saƙon Alƙur'ani zai isa.
Na'am.
Wannan wasu abubuwa kenan dangane da tahliya.
Na'am.
Tahliya kuma mutum ya yi ado da wasu abubuwa. Babban abin da za a yi ado da shi shine na farko ka san ma'anonin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Ai ba zai yiwu ka san saƙon da ke cikin Alƙur'ani ba ka san ma'anonin ba.
Tabbas.
Shi ya sa Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa, sai ina mamakin wanda yake karatun Alƙur'ani kuma bai san ma'anarsa ba.
Kaifa
Ta yaya zai ji daɗin abin nan Alƙur'anin da yake karantawa?
La ilaha illallah.
Ɗanɗanon ta yaya za ka ji shi idan baka san ainihin ma'anoninsa ba?
Eh. Ma'ana.
La shakka ko da baka san ma'anonin Alƙur'ani ba, wato kana da lada in kai karatunsa.
Ƙwarai da gaske.
Tunda kowane harafi guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana da hasana ko da bai san ma'anar ba.
Na'am. Ma'anarsa.
Amma tadabburin da sanin saƙon ba zai yiwu ba sai ta hanyar wato fahimtar.
Fahimta.
To daga fahimtar ne mutum zai yi tadabburi. Sannan yayin da mutum yake karatun Ƙur'ani ya yi ƙoƙari wato ya halarto da zuciyarsa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a.
Wa alƙasa wa huwa shahid.
Mutum ya yi sauraro da kunnen basira wa huwa shahid. Sannan mutum ya halarto da zuciyarsa. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa yayin da mutum yake karatun Ƙur'ani, idan yana so ya fahimci Alƙur'ani gaba ɗaya, ya tattaro hankalinsa gaba ɗaya zuwa ga abin da yake karantawa. Sannan ya suranta kansa kamar gashi a gaban Allah, Allah na magana da shi kai tsaye.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wannan saƙon kamar kana jin shi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye, amma ta harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma da kai yake yi.
Eh, da kai yake.
Ya salam, ya salam.
Shi yasa malamai suke cewa idan mutum yana so ya yi tadabburin Alƙur'ani, to in aya ta yi magana ya ɗauka da shi ake. Amma da zaran ana ya ayyuhal ladhina amanu, kana zaton da wane da wane ake. Ana cewa anfiqu, kana zaton da wane da wane ake yi.
Ida ayya.
Ana cewa wato wajahidu, kana zaton a to ga masu jihadi mu ba ma ciki.
Wajahidu. Eh, jaji.
To mutum ba zai ji, ba zai yi abin nan samu tasiri na Alƙur'ani ba. To kullum mutum ya yi istisharin cewa wannan maganar da shi ake.
Na'am. Sheikh, saboda lokaci, za mu so mu ɗauki aya ɗaya daga cikin ayoyi da ke akwai muna da za mu sake haɗuwa ƙila majalis na gaba.
Na'am. Na'am.
Mu ɗauki wata daga cikin ayoyin da suka maka tasiri mu ji kuma ɓangaren tasirin wannan aya.
Daga cikin ayoyin da suke mun tasiri musamman idan ina karatu, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Ala tatma'innul qulub. Na'am.
A nan kullum ina tuhumar kaina.
Na'am.
Idan na karanta Alƙur'ani ina da damuwa, ban samu nutsuwa daga wannan damuwar ba, to sai na tuhumci kaina cewa to ko bana cikin alladhina amanu ne.
Na'am. La ilaha illallah.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Bi dhikrillah.
Waɗanda suka yi imani suna samun nutsuwa in suka ambaci Allah. Kenan duk lokacin da mutum zai yi ambatan Allah bai samu nutsuwa ba, ya binciki me imaninsa. Akwai wasu gurare na imani da yake da matsala, ya gyara su. Idan abin da ya shafi ibadu ne, mutum ya gyara ibadunsa. Idan abin da ya shafi mu'amala ne da mutane, ya gyara mu'amalarsa da mutane. Sabida cikan imani shi zai sa mutum ya rabauta da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa na samun itmi'inan da kwanciyar hankali da nutsuwa daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
To sabida haka idan mutum kuma yana da matsaloli sai sun bayyana wato a yadda yake samun nutsuwarsa.
Tabbas, tabbas.
Misali, ba zai yiwu ka zalunci wani sannan ka dawo kana zikiri ka samu nutsuwa ba.
Subhanallah.
Saboda haƙƙin wani ya rataya a kan wuyar mutum. Ba zai yiwu ka tozarta sallah sannan ka dawo kuma kana neman samun nutsuwa daga ita sallar.
Ita sallah tana hana mutane daga alfasha da munkari, amma yaushe?
Na'am. Na'am.
Idan an kiyaye ta da kyau.
Eh, an yi ta da kyau.
Kenan kullum abin da ya kamata a rinka kallo shine amanu ɗin. Shin yaya imani na yake? Ina sabis ɗin imani na kuwa? Ko kuma imani na ya samu tsatsa, ya samu matsala? To idan imani ya samu wato matsala, to duk abin da ake buƙata na tasirantuwa da na kwanciyar hankali da na nutsuwa mutum ba zai samu ba.
Subhanallah.
To saboda haka wannan ayar na sa mutum ya ɗora kansa akan mizani.
Na'am.
Sai wato a wani mataki ya kai yanzu, wani level ya kai wajen imaninsa. To in ya kai level da yake wato abin yabo ne, sai ya zamana to in ya yi zikiri yana samun nutsuwa.
Na'am.
Wato idan ya yi karatun Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani na kwantar masa da hankali. To dama haka ayoyin Alƙur'ani suke. Wa idza unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun.
Imana. Na'am. Fazartum yastabshirun. Na'am.
Waɗanda suka yi imani in suka karanta wasu ayoyi, to waɗannan ayoyin suna ƙara musu imani, sannan wahum yastabshiruna, suna samun bishara, suna samun farin ciki, suna samun walwala. To saboda haka wannan ayar kullum duk lokacin da na karanta ta ina ɗora kaina a mizani, sai in ga to a yanzu ban samu nutsuwa ba, kenan imani na da matsala, na da cikas.
Afwan Doktor, Allah ya ce wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Maka ce za su samu natsuwa wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wani irin natsuwa mutum zai samu wanda zai amfani da shi wajen auna kanshi akan wannan ma'aunin? Kawai ga cewa ambaci Allah ya samu sukuni na jiki, ko kuma akwai wani sukuni ko kuma natsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan?
Wannan nutsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan a zuciya yake.
Na'am.
Wanda idan wannan nutsuwar ya sauka a zuciya sai ya bayyana a gaban jiki.
Ya salam.
A duk lokacin da ka ga mutum ba, wato ana cewa wane bayi da nutsuwa, to ai abin daga rai ne. To nutsuwa da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa wani abu ne na sakina da Allah yake kawo wa zuciya. To idan akwai wannan nutsuwar, komai musibu sai ka ga mutum bai girgiza ba. Ka duba sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yanayi da suka shiga, wanda wasu mutane a wannan zamanin ba su shiga rabin wannan yanayin ba, amma mutum yana so ya kashe kansa.
Na'am. Subhanallah.
Saboda me? Babu wannan al-itminan ad-dakhili na zuciya ɗin babu.
Na'am.
Yawan dukiya ba shine itminan ba, mulki ba shine itminan ba.
Gaskiya.
Ai wani abu ne da mutum yake samu a ransa ya gamsu cewa bai buƙatar wani abu a duniya. Sannan kuma babu wani abu da zai girgiza shi. Rashin lafiya ba zai girgiza shi ba, talauci ba zai girgiza shi ba, komai ba zai taɓa shi ba, ba zai girgiza ba. To wannan shine itminan da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a wannan ayar.
Ya salam. Na'am. Sheikh, na'am.
Sai ka na'am.
A ɓangaren shi kuma ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ambaton Allah iri-iri ne, kala-kala ne, kuma asalib da mutane suke yi wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala sun sha bamban. Wani irin uslubi ne mutum zai ɗauka wajen ambaton Allah da zai taimaka wajen samun wannan itmi'inan dakhili da muke magana akai?
Masha Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abin da bai yi bayaninsa kafin ya bar duniya ba.
Na'am.
Uslubin da ya kamata a bi shine al-uslubun nabawi.
Sallallahu.
Sai mu duba yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ambatan Allah.
Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa da mu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yadhkurullah ala kulli ahyanihi.
Na'am.
Ko da yaushe yana cikin ambatan Allah. In zai shiga wato gida akwai zikiri na shiga gida, in zai fito daga gida akwai zikiri, in zai shiga masallaci akwai zikiri. To wannan shine uslubi na ambatan Allah. Idan mutum ya ƙirƙiro wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba, to wannan ba uslubi mai kyau ba ne ba.
Na'am.
Saboda wato alkhairi gaba ɗaya na cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kaucewa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba alkhairi ba ne ba. To saboda haka ambatan Allah ba sai mutum ya tsare kansa waje guda shine ake cewa yana ambatan Allah ba. Saboda akwai wasu da suke da wani tasawur na cewa kafin ka yi ambatan Allah sai ka tsare kanka waje guda, ba ka fita, kana wani abu da ake kira da halwa ko wani abu makamancin haka.
Ka kulle kanka, eh. Eh.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita, kuma yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, yana shiga kasuwa kuma yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, wato yana zuwa Guraren sahabbansa, kuma yazkurullah ala kulli ahyanihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan tasawur na cewa sai ka tsare wajen, wato kanka waje guda, to wannan ba usulubi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma ina tunanin kila wani lokaci zaman zai taimaka ma mutum, ba maganar kulle kai ba, mutum ya zauna misali zai taimaka mishi kila wajen
Zama abin da nake nufi shine kada mu taƙaita ambatan Allah sai an keɓe.
shi ambatan Allah sai an kulle, sai
Wato kai a matsayinka na ɗan kasuwa, ka je kasuwa, ai kana ambatan Allah kana zaune.
Ba mu ce sai ka dawo gida.
Ba sai ka dawo gida za ka yi ambatan Allah ba. A matsayinka na ma'aikacin ofis, ba sai ka dawo gida ba. Kana wasu assignment ɗinka, bakinka yana motsawa. Idan bakinka baya motsawa, wato ka kunna misali Alkur'ani, kana sauraron Alkur'ani, shi ma ambatan Allah kake saurare. Wato abin da nake nufi kenan, ba sai mutum ya tsare kansa za a ce yana ambatan Allah ba. Sannan kuma ba sai an sa wasu wiridai masu wahalarwa ko kamar da a ce wa mutum misali ga wani zikiri nan za ka yi shi sau 70,000.
Da 750.
Yawwa, to sau 70,000 da ɗari kaza da wane ne da wane ne. Wannan kaidi din Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, a bashi mutlakan, sai mutum ya fi jin daɗin rayuwarsa da kuma ambatan Allah subhanahu wa ta'ala.
Doktor, muna godiya. Ana ce mu lokacin shirya zo ƙarshe, sai mu sake haɗuwa a majalisi na gaba, sai mu daura insha Allah. Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halisa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba za mu ci gaba tattauna a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani. A madadin abokan aiki na suka tana gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.